Nake so da ku ga gun malam ɗin da ko mu ƙara.
Assalamu alaikum, malam. Wa alaikum salam.
Malam, malam. Yawa dama malam, wallahi wani abu ne kawo mu dangane da wannan zanga-zangar da za a yi ne na zo domin a tattauna, saboda na ji kuma mutane suna ta kawo cece kuce, musamman ma ku malamai, kuna cewa zanga-zangar nan wai bata halatta a yi ta ba.
Eh, maganar zanga-zanga da kai a dimokuraɗiyyar Najeriya, gaskiya zanga-zangar da za ku yi haramun ci.
Yanzu ya malam, zanga-zangar kuna nufin ku ce a dimokuraɗiyyar ƙasa ma zanga-zanga bata halatta ba?
Suna nufin an soke zanga-zanga kenan.
To dai yanzu dai wannan maganar zanga-zanga da ku taimaka agaza kada ku fita, saboda idan kuka fita za a yi abin da bai kamata ba ne, kun gane ai.
To yanzu malam, yanzu kana nufin zanga-zangar nan kenan kwata-kwata bata halatta ba, kar a yi zanga-zangar nan, abin da kake nufi kenan. To yanzu malam, ba a zanga-zangar nan ba, ya za mu kwaci yancin ƙasar mu? Kana kallo dai abin da yake faruwa a ƙasar nan, cin mutuncin da ake mana a ƙasar nan, mutane nawa ne zaman ƙasar ma ya ihe su, sun bar ƙasar sun koma wata ƙasa, kuma sun koma wulaƙanta su ake. Yanzu malam, me ya kamata?
Yanzu halin da ake ciki a rayuwar nan, haka za mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara, haka Allah ya so.
Yanzu malam, da Allah in ba matsala, yana so ɗan yi magana da kai ta ɗan sirri, ko za mu iya ɗan keɓancewa?
A me zai hana, me zai hana? Bari mu je, mu je, mu je to.
Wa malam, dama ba wani abu ne, da Allah tambayar ka nake so in ɗan yi. Shine dama nake so in ce to da Allah, da Allah mutanen nan nawa suka biya ku akan da Allah kan me zanga-zangan nan ne?
Ai kai baka sani ba. Ai duk wani malami da kaga ya fito yana yin magana cewar ka a fita zanga-zangan nan, ai kuɗi aka bai miliyan 20 20, ina gaya maka, duk wani malami aka raba mana, in gaya maka. Aka ce kan mu bari ku zanga-zangan nan.
Yanzu malam, yanzu miliyan 20 20 aka raba muku, da Allah da Annabi aka ce kar mu zanga-zangan nan. Kuna kallon halin rayuwa da muke fama da yi malam. Kana kallo wani ma abin da zai ci gagara yake, amma yanzu malam haɗa baki da ku, kuna malaman mu na arewa, a haɗa baki da ku yanzu a ci amanar mu. Haba da Allah, wannan wace irin rayuwa ce?
Ai ko kai ne, ina gaya maka, aka ta yin wannan miliyan 20 ɗin. Ba lallai ka tsallake wannan tayin da kake yi wani mun wani wa'azin banza, tun kafin ka sani na riga na sani ai.
Yanzu malam, a dinga tsoron Allah, ko me za a yi a dinga tuna da makoma fa. Duk tsiya fa, ko nawa ka samu fa, ko me ka samu a duniyar nan da ka bai fa, ya kamata a dinga yi ana tunawa za a koma ga Allah. Yanzu ka koma ga Allah, me za ka ce wa Allah?
Ai ke baka sani ba. A miliyan 20 20 ɗin da aka bamu, ni kuma tari na samu ya na zagaya baya, na je na samu kango he na siya a can. A zanga-zangan nan idan muka hana ku fita, an yi mana alkawarin ƙarin miliyan 10 10. Kuma ana bani miliyan 10 ɗin nan fa, sai mu sauri in garzaya in je ni ma in samu in ɗora hawa uku, ni ma in wataya a duniyan nan da ni da iyalina.
Ta in ke ganin malaman nan namu a gun 'yan siyasa da kwansiya ku suke kawai da kuɗi. Ba matsala. In lokacin da mu ma talaka aka fara fusata mu, za mu ɗauko adda ne kawai. Ba boka ba malam za a yi wallahi, saboda na fuskanci rayuwar sai da haka.
Me kake cewa?
A ba wani abu na cewa malam.
A ƙarya kake fa, akwai abin da kake
A ba abin da na faɗa. To, a duniya ce ku. Wai ta a kowa riga da wani.